An kama kayayyakin miliyoyin nairori a cikin watanni 2 da suka gabata. Fasaƙwauri dai na ci gaba da ƙaruwa duk da damammakin da aka ba da a hukumance domin gudanar da su a iyakar Jibiya.
Mun samu miliyan 100 a miliyan 99,777,343, wanda wancan karan da muka yi na wancan watan na Yuli mun sami miliyan 104 kai. An samu ɗan ragowa da wani bai kai miliyan 100 ba. Sannan akwai harka ta export da kullum gwamnati za ta ke so ba da haɗin ta ba da gudunmuwa ta ba wa mutane ƙarfin halin yin wannan harka ta export, wani shi ke ƙara martabar ƙasa kuma ba 'yan ƙasa abin yi da arziki da ci gaba.
Masu fasaƙwauri dai sun zaɓi su bi hanyar ba daidai ba duk da sake buɗe iyakar ƙasa da ƙasa ta Jibiya da kuma tsare-tsaren da aka ɓullo da su domin inganta kasuwancinsu tare da rage wahalhalu.
Cikin wannan abun, wannan karan an sami wato tan 10,874.4, wanda mafiyan kayayyakin nan akwai siminti da ake kamar irin su Dangote, irin su BUA da sauransu na ƙasa kenan, na 'yan ƙasa. Akwai kamar irin su zoɓo, akwai kamar irin su barkono, akwai kamar dusa da tsamiya da sauran al'amura, wanda su kuɗinsu ya kama miliyan 538,406,166. Wannan duk an fitar da su, wanda wancan karan mun ce sai da muka samu kaya kai kusan kimanin na miliyan 2.4, wanda kimar su kenan wanda aka fitar wancan wata. Kaga an samu ƙasa. To mafiya mun magana wannan ƙasar take faruwa a sakamakon matsalar da ake da ta harkar tsaro a wannan hanya ta da aka buɗe boda na ta Jibiya. To amma alhamdulillahi, mutane su murna kuma ƙara addu'a, Allah ba mu hikima fito da wasu hanyoyi kala-kala.
Masu ruwa da tsaki a harkar fasaƙwauri ba sa ba da haɗin kai ga hukumomi duk da damammakin da aka ba da a hukumance na shigo da kayayyaki da sauran wasu al'amura a cikin ƙasar. Waɗannan kayayyaki da aka kama, hukumar kula da hana fasaƙwauri ta ƙasa reshen jihar Katsina ta kama su. Hukumar dai ta kama buhunan kanwa 450 da kuma buhunan aya da darajarsa ta kai sama da naira miliyan 2. Domin rage fasaƙwauri zuwa ƙasar, hukumar ta kama motocin da ake amfani da su domin shigo da waɗannan haramtattun kayayyaki zuwa ƙasar Najeriya. Hukumomi dai a kowane lokaci a shirye suke domin su tallafa ma 'yan kasuwa maza da mata domin su gudanar da harkokin kasuwancinsu a hukumance kamar yadda ake gudanar da shi a faɗin duniya. Hukumar hana fasaƙwauri ba za ta lamunci shigowa da kayayyaki ko kuma fitar da su ta ɓarauniyar hanya ba. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Salisu Gurbin Mikiya, Bakandamiya TV.